Ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye a yau ranar Talata daga nan Kaftan TV Hausa. Kun dai ji inda muka karanto muku labarai wanda muka tashi da su a safiyar yau, wanda kuma jaridunmu daban-daban suka wallafa. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kan labaran. To barkanmu da dawowa.
Barkanmu da dawowa. To jama'a masu kallo, kuma yadda kuke gani, bakonmu na yau wato Malam Mamun Sale, wanda ba bako ba ne ba dai, za a iya cewa ya saba shigowa cikin shirye-shiryenmu na wannan kafa wato Kaftan TV. Malam Mamun, barka da shigowa.
Malam Umar, barka da aiki.
To madalla.
Barka da zuwa.
Madalla. Yawa. To ga labaran da yawa waɗanda suka hada da na siyasa da kuma na tashe-tashen hankula. Mu fara da wannan batun jirgi na Kaduna, wanda a jiya da yammaci waɗannan 'yan bindiga suka tare jirgin bayan sun tada wani abu da ake tunanin kamar nakiya ce, da suka yi nasarar dakatar da jirgin, sannan kuma suka buɗe wuta, wanda har kawo yanzu dai ana ta maganganu akan adadin wanda suka mutu da waɗanda suka ɗauka. Kenan ƙasar nan akwai yiwuwar lissafin da ake yi ma na cewa shekarar zaɓen ma da za a fara alkawura da ake jin cewa komai zai dakata na batun wannan rashin tsaro ɗin. Ka gamsu cewa ko an kama hanyar da na kawo ƙarshen rashin tsaro a Najeriya?
To jama'a masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum. Na farko, al'amarin tsaro a Najeriya, musamman ta arewa, ya kai gaya. Kwanaki kaɗan baya suka shiga tashar saukan jiragen sama na Kaduna, suka yi abin da suka yi har suka kashe ma'aikaci ɗaya a airport ɗin. Kuma suka tun daga 12 dare har 12 rana suna yaƙi da sojoji da 'yan sanda. To kaga mutanen nan sun fara ƙarfin da in ba ya hattara ba zai kai mu wani zango da ba za mu ji daɗinsa ba. To jiya da daddaren nan kuma ga al'amarin da ya faru ga jirgin ƙasa na Abuja zuwa Kaduna. Suka fasa hanyar dogon, suka gurguntar da jirgin, suka shiga kowane tarago da bindigogi, mugayen bindigogi, suka harbe na harbewa, suka na raunawa, suka ribaci mutane da dama, suka ɗura su a motoci bas bas irin Sharon ɗin nan, suka kama hanya suka tafi. Wannan wanda yake cikin jirgin shi ya faɗa a wata gidan rediyo, wanda tabbataccen abu ne, eyewitness ne. To
Wato sun samu ci gaba ma daga korawa da kafa a riƙa tafiya da fasinjoji, yanzu har da mota ake.
Da mota Sharon Sharon suka zo da ita da muggayen bindigogi wanda watakila sojojin mu ma ba su da irinta. To kaga wannan ya nuna raunin jami'an tsaronmu, bugu da ƙari kuma zuwa ga raunin shugabannin siyasanmu. Kuma wannan laifin gabaki ɗaya, kullum ina jaddadawa, shugaba Buhari ya yi sanyi da yawa ya iya tabbatar da tsaro a Najeriya, saboda mutum ne mai kawaici, ba zai iya horar da jami'in sojoji ko shugaban sojoji na sama ko na ƙasa ya ce na kore ka na naɗa wani. To yana da kunya, sai dai a ta kashe mu haka ba tsari.
To wannan kunya kuwa ya dace da irin wannan yanayi na rashin tsaro? In ma za a yi kunya dai a naɗe-naɗen mukamai, ai bai kamata kunya ta shiga cikin.
To ai matsalar shi yana fifita girmama ma'aikatan da ya naɗa fiye da jama'ar da suka bashi amana, saboda da akwai horo Da duk da lamarin tsaron da an yi maganinsa, wanda ya laifi a kore shi a nada sabo. Muna da sojoji isassu, muna da mutane da za su ministan tsaro da abubuwa, amma tun da aka hau gwamnatin nan ba a sauya ministoci ba, an ba wannan wuri, an canja wannan wuri. Kuma shugaban soja guda ɗaya yayi, Buratai, shi ma sai da kyar da kyar da kyar yadda ya canja shi. Na biyu ya faɗi ya mutu, na uku shine muke kayan yanzu. To kaga in dai ba a samu babban kwamanda askaran Najeriya tsayayye wanda ya san rayin mutane a hannunsa yake ba, za a samu zaman lafiya. Kuma har gaba da har yanzu muna wajen ƙarfe 10 ko fi, amma babu wata sanarwa daga jami'an yada labarai na fada shugaban kasa.
Eh, haka ne.
Wannan akwai takaici, a kashe rayuka, shi shugaban kasa bai yi magana ba, jami'in labari bai yi magana ba, wanda ya tanka a ƙasar kamar ba shugabanci. Ai wannan gwamnati
Watakila suna tantance bayanan da suke so.
Ya kan labarin yake.
Amma dole su ce muna sanar da ku mun yi nadamar abin da tun jiya da dare kamata su ba da sanarwa, mun yi nadamar abin da ya faru, amma muna nan muna bincike adadin mutane da suka rasu da wanda suka ji rauni da kuma wanda aka kora aka ribace aka shiga da su dawa.
To, na'am. To Allah ya sauka. To idan za mu dawo ɓangaren siyasa, wato bayan kammala wannan babban taro na jam'iyyar APC wacce ta zaɓi shugabanninta, to akwai gizo da wato hazo da za a iya cewa ya tashi, ana ta musayar yawo, musamman ma babbar jam'iyyar adawa ta PDP akan maganan naɗin ko zaɓen Sanata Abdullahi Adamu, wanda shi sanata ne daga jihar Nasarawa, sannan kuma aka zo aka sake zabensa kuma a karo na biyu a lokaci guda kai. Sannan shi kuma Sanata Kyari, shi ma daga jihar Borno, an zaɓe shi mataimakin shugaba na ƙasa na arewa maso gabas. To wannan a yadda ka bibiyi wannan labari, ya kaga makomar su waɗannan biyun? Za su ajiye waɗannan mukaman nasu na sanatoci ne su ci gaba da wannan, koko doka dai ta ba su damar su riƙa duka biyu?
To, ban yi tsammani ba ko wace doka da ta umarci 'yan majalisa ko ta dattijai ko ta wakilai ko ta jiha don sun samu wani mukami a kan mukamin da suke da shi na wakilcin a majalisa su ajiye mukami. Amma bisa ka'ida, bisa abin da ya kamata, don su samu su yi aikinsu da ƙwazo, sai su ajiye ɗaya mukami su bar ɗaya, saboda kowanne in ka duba yana da nauyi. Shugaban majalisa irin APC ta ƙasa ba ƙaramin aiki ba ne, kuma a ce ya yi wannan aiki, ya je ya haɗa kuma da aikinsa na majalisar dattijai, kuma ga shekarunsa sun ja.
Ga shekaru
To ina ga gaskiya shi a raɗin kansa ya zakuɗa ya ba wani a yi zaɓe a samu sabon wakilin majalisa. Shi ma Kyari ɗin bai kamata a ce ya ci gaba da riƙe wani mukami na sanata ba. Don kansa, don raɗin kansa, don dacewa, ya ajiye mukamin nan ya ci gaba da na jam'iyya. Amma kash, inda gizo yake saƙa, mu ƙasan nan Najeriya muna son, muna da haɗama, so ake duk mukamai da duk romo da duk abin duniya mutum ɗaya tattare kudindine shi ya sa shi a jikinsa. To wannan shine matsalar mu. Kuma ban yi tsammani ba za su samu ƙwarin ran da shi a Santa Adamu da shi Santa Kyari za su samu ƙwarin rai, tunda doka bata ce su ajiye ba, samu ƙwarin rai su ajiye mukamin dan raɗin kansu, ina shakka.
To amma kamar in muka koma za mu ga a baya an samu irin waɗannan, kamar a jihar Kogi a lokacin da marigayi Prince Audu ya zama an zaɓe shi, amma kafin a ayyana shi Allah ya karɓi ransa, aka zo aka ce babu wannan doka a cikin kundin tsarin mulki. Wannan ma yanzu na ga wasu na cewa babu wannan magana a cikin kundin tsarin mulki. Shin wannan shi kundin tsarin mulki yaya aka yi kai a ganin ka har yayi ta samun tasgaro da rashin wato wadatattun fassara da dokoki a cikinsa, har ake ta samun manya-manyan abubuwa da kudurori irin waɗannan wanda za a ce bai ma yi magana a kansu ba?
To ai duk littafi kowane iri ne baya rasa nakasu, ko ya zamanto ba a sa abin da ya dace ba, ko kuma an sa abin da bai dace ba, ko kuma za a iya lankwasa wata doka ta tsarin mulkin a cimma wani buri wanda ba gociyar shari'a ba. Bare kuma wannan al'amari na su Sanata Adamu babu shi a tsarin mulki, ba a ce su ajiye mukaminsu ba, amma a matsayin ɗabi'a ta mutum.
Eh, dala bari mu gyara wancan maganar da kace kowane littafi, kamar kana nufin in dai ba na Allah ba ne.
In ba Alkur'ani ba ne, to mu je, kada wani ya shigo da wata magana.
Yawwa, duk wani littafi ba za a rasa rauni ba a ciki, tunda mutum ne ya yi shi. Don haka ka gani irin wannan da ta faru, babu mamaki, saboda littafin nan mutane ne kamata kamar ka kamata muka haɗu muka yi shi, kuma mu nakasassu ne, muna da rauni wajen tunaninmu da hangen nesa mu, shi yasa.
To wannan dai ina ga har yanzu ana to ga labarin da har yanzu dai yake ci gaba da wato mun haɗa su guda biyu. Na farko, wannan jagorar ita wannan jam'iyya ta APC, Bola Ahmad Tinubu, ya cika shekara 70 a daidai lokacin da ya ayyana kudurinsa na neman wannan shugabanci, lokacin da ake ta aman abin nan din cewa lokaci ne na matasa. A lokaci guda kuma ga Wike da wato gwamnan jihar Rivers, ga kuma Ayim Pius Anyim sun yanki wato wannan fom na takarar shugabanci, kuma duka daga kudu, wanda kuma ana tunanin cewa wannan takara ya kamata su ajiye ta ne a arewa don saboda a samu a buga da jam'iyyar APC da ake ganin ta ma riga ta ajiye inda za ta fito da wato shugaban kasa. Waɗannan dambarwa guda biyu, ya kake kallon su?
To kaga ita dai PDP ba ta ayyana inda ɗan takarar shugaban ƙasar zai fito, amma ina tsammani ba su tabbatar da cewa ba ɗan takararsu zai fito daga yanki kaza, ko kudu maso gabas ko kudu maso yamma, amma sun bar abin a buɗe. Yadda kaga daga ɓangaren mu na arewa ga Atiku Abubakar ya fito, kamar yadda kace, kuma ga gwamna Wike ya fito, ga kuma shi a Pius Anyim Pius, shugaban majalisar dattijai na da. To ina ga ita PDP ta yi sassauci ga kowa ya fito, alabishi daga baya ko a yi maslaha, wala Allah kuma a yi zaɓe a da 'yan takara a cikinsu.
Ba wani haufi da ake gani akan wannan?
A ban yi tsammani ba. Ai kyawun dimokuraɗiyya a samu zaɓi da yawa, saboda mu masu kada ƙuri'a za mu samu mu tankaɗe, mu rere, mu bakace da tsakuwa da
To sai maganar Tinubu ɗin.
To Asiwaju girma ya kama shi. To amma kaga mu a kamar yadda da sha faɗa, mu kullum Najeriya ba ma muna rena shekarunmu, sai mu ga cewa ai kowane aiki ma in na kai 70 zan iya, alhali ba daidai ba haka ɗin ba yake, saboda aikin shugaban ƙasa na miliyan 200 da ɗoriya, kai ne shugabansu, ba aiki ba ne na tsoho. Duk mutumin da ya kai 60 ma ko 65 ya haƙura, ta wuce shi, sai dai a can ana yi, watakila ya samu dama ya a can. To amma mu a ka'idan mu a nan ƙasar, ji kake komai za ka iya yi, kuma an baka a kasa. Yanzu mai faru da shugaba Buhari? Yana 70 da ɗoriya aka ba shugabanci, yana hawa bai jima bai faɗi ya fara da shi lafiya, ya tafi ya watanni ya dawo, kuma gashi har yanzu abin tattalin arziki ya tambaɗe, tsaro ya tambaɗe, komai ya tambaɗe, haka tafiya ake saka haka, babu tsari.
Subhanallah. To mu kalli waɗannan jigogi guda biyu waɗanda dukkansu ministoci ne na shi wato gwamnatin shi Muhammadu Buhari, wato tsohon gwamnan jihar Osun Aregbesola da kuma shi wato ministan yaɗa labarai Lai Muhammad, wanda duka wannan taruka da aka yi aka ci aka siɗe, babu nasu ko ɗaya da ya samu nasara a cikin wannan zaɓe. Sannan akwai irin wannan rigimar a jihar Kano, wanda ɓangaren Malam Shekarau ba abin da suka samu a cikin wannan wato convention, wanda kawo yanzu an fara ayyana cewa mafi yawa daga magoya bayan shi Aregbesola da Lai Muhammad sun fice daga, sun ayyana ficewarsu daga jam'iyyar. Wannan akwai wata manuniya da ke nuna ko da ke nuna alamun waɗannan mutanen biyu su ma duk da gatancin da suke ganin ko kusaci da shugaba Buhari bata amfane su ba, akwai yiwuwar su bi magoya bayan nasu?
Dama ka san wannan convention na APC da aka yi Asabar zai haifar da dafifin jama'a wanda suka yi takara ko wanda suke da ɓangare su fita daga jam'iyyar su koma wata jam'iyyar. Kaga kamar yadda kai misali jihar Osun, shi kansa Aregbesola da shi ministan, shi kansa gwamna, kaga bacin ran ba su samu mutum ba zai sa su bar jam'iyya, amma za su dan jinkirta har sai shekaran ta dan tura, alabashi sai su fice su koma wata jam'iyya. Haka zalika jihar Kano, su malin shekara har abada ba za su bi gwamna Ganduje ba.
Saboda akwai bambancin manufa, akwai bambancin aƙida. Don haka ga jihar Kano tana ɗaya daga jihohin da za mu samu ficewar 'yan jam'iyyar APC da dama.
To amma me yasa 'yan siyasan mu ba su cika sanya kaddara da tawakkali cikin ayyukansu ba? Wanda ya baka minista har tsawon shekara 8 kana yi, dan ba a dace ka samu abin da kake so kuma daga naɗe-naɗen da aka yi a jihar ka ba, musamman kamar shi Lai Muhammad, wanda tun da aka fara gwamnatin nan yana ciki. Daidai ne kuwa irin harzuka da ɗaukan mataki nan da nan da 'yan siyasan mu suke? Me zaka ce akan irin wannan rashin haƙuri da ba a iya karɓar kaddara a tsaya a gode kuma abin da Allah ya yi wa mutum a baya?
Yau da an yi zaɓe ko ƙato bayan ƙato ko an kaɗa ƙuri'a ta sirru, aka ga an kada ɗan takararka, za ka iya karɓar ƙaddara. Amma wannan duk jami'an APC da convention na Asabar ya naɗa, to ɗauki ɗora akai kawai. Shugaban ƙasa ne da gwamnoni suka zauna suka tsara, suka ce to ni ga nawa a samu wani a matsayin kaza, ni ga nawa, sai suka yi kundi suka hada suka sa signature, suka ce wannan shine abin da suke kira unity list. To kaga wannan fushin cewa an zaɓo wani da hannu, yau da ƙuri'a kaɗa, ai babu mutumin da zai fushi, zai ce wannan kaddara ce ta Allah, haka abin ya zo, ba laifin kowa ba ne. Shi ne wannan.
To a Fatima, muna da sauran lokaci ba?
Masu kallo ne buɗe layukan waya.
To bismillah.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda sharhin namu yake kasancewa a cikin shirin na sharhin jaridu. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya, wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin kamar ana yi da ku ana. Amma a ɗan dakace mu, za mu je hutu. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu, kuma muna fatan dai kuna biye da mu, kun da ji inda muka karanto muku labarai, kuma kun da ji inda sharhin namu ya kasance. Yanzu kuma lokaci ne wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin ku ba da gudunmuwar ku. To barkanmu da dawowa.
Barka da dawowa, Fatima. To barka da dawowa ya labai. To kamar da yadda sanarwa ta gabata, za a kira a taƙaice a faɗi suna da kuma wato inda ake kira, sai kuma wato gudumawa a taƙaice. Assalamu alaikum.
Ai ba ma jinsa.
Eh, na. Kamar ko za ka ƙara ɗaga muryarka, ba ma jinka sosai.
To a gurguje mu kalli rahoto na shekarar da ta gabata wanda gwamnatin jihar Kaduna ta fitar na shekara ta 2021 kan al'amuran da suka shafi tsaro.
Yawwa. Na'am.
Wanda gwamnan da kai yake cewar bayanin ya nuna an yi garkuwa da sama da mutane, an kashe mutane sama da mutum 1,000. Sannan an yi garkuwa da mutane sama da 100,000, sama da 3,348.
Haka.
Cikin mutanen nan da aka kashe, mutum maza mutane an kashe mutum 1,038, mata 104, yara ƙanana da ake cewa minors 50 misali. A ranar 2 ga watan Fabrairun wannan shekara ta 2022 mun jiyo gwamnan ya fito Yana roƙon gwamnatin tarayya akan ta samar da theater command kamar makamanciyar irin wacce ake da ita a Arewa maso gabashin Najeriya. Har kawo yanzu ba mu ji wani martani ko kuma a hakan zai yi ko ba zai yi ba da gwamnatin tarayya. A shekarar da ta gabata an kai hari a NDA, ma'aikatar tsaro ta ƙasa ko makarantar tsaro ta ƙasa a Kaduna nan. Sannan a 12 ga watan Fabrairun nan su jami'an tsaron sun sake faɗa cewar an sun sake daƙile wani hari a dai NDA din, wanda har sun kashe 'yan bindiga mutum biyu.
Haka ne.
Ya ilahil alamina, ina za mu sa kanmu? Ina mahukuntan mu suke? A mun ji kwana 7 ko 8 da suka wuce, wata ƙungiya ta fito ta ce al'umma su kare kansu. Abin da ya sa ba ma goyon bayan haka, duk lokacin da aka ce al'umma za su kare kansu, za a shiga tsarin nan na jungle justice. Kowa ya sani muna da national security structure, kana da NIA, kana da DIA, kana da army, kana da police, kana da DSS, kana da civil service defense, kana da police force, kana duk wani national security structure kana da shi. Sannan ƙasar nan ta yi fice wajen kare ƙasashen duniya da dawo da zaman lafiya. A baya har kyaututtuka aka dinga samu. Me yasa muka kasa yin haka a ƙasar mu? Ina matsalar take? Me ya kamata a yi wanda ba a yi? Me ya kamata a wanda a ce ba a yi shi ake yi? Dole sai an zauna, musamman jihar Kaduna tana da manya-manyan jami'an tsaro, wasu suna aiki, wasu sun bar aiki. To abin ya fi ƙarfin gwamnati, sai ta kira kowa da kowa, sai ta zauna Allah ne an cance an yi abin da ya dace. Sannan gwamnati tarayya kuma ta yi gaggawar samar da abin da ake cewa special force, domin a baya mun gani lokacin da ake aiki a hanyar jirgin ƙasa a cikin Abuja, hanyar Kaduna, hanyar Abuja Kaduna lafiya lau ake binta. Don haka ya kamata a sake lale, muna buƙatar special force. Sannan kuma gwamnatin jihar Kaduna ta zauna da ma'aikatan tsaro tsofi da sabi da waɗanda suke aiki, a yi sabon lale, domin duk lokacin da aka ce an shiga tsari na kare kai, to za a shiga abin da ake cewa jungle justice.
Haka ne. To muna godiya. To madalla ya san muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudumawa. Lalle ya yi bayanai masu muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda kuma dama matsalolin ne da ake samu ba wai rashin ƙarfi ba ne da za a ce Najeriya ba ta da shi. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Fatan tashi lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To madalla, kuna magana da Jemaku Musa daga nan Bazo Mina.
To madalla shugaba, barka da shigowa.
A Malam Umar, da fatan tashi lafiya.
To alhamdulillah, lafiya kala, lafiya kala.
Na ji da ku dai da kuka tattauna a kansu, kuma baya ga haka nan na taɓa maganar nan wani cewa maganar taron nan da ake damuwar mu a nan Najeriya da musamman jihar Niger.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Idan ba a samun tagomashi daga kwamandoji manya-manya daga sama, to wallahi tallahi ƙasar nan matsala ne. Ko mu 'yan Najeriya ma cikin matsala.
Haka ne.
Duk inda aka ce babu tsaro a ƙasa, to muna cikin tashin hankali.
Haka ne.
Yanzu nan ko jiya a nan ƙasar Niger sai muka samu 'yan bandit sun shiga wani zone ɗinmu, kusan local government guda uku su kwashi. Sun kwashi mutane sun tafi da su. Kuma idan aka ce da a zauna da haka nan, ba za a samu ci gaba.
Haka ne.
Musamman idan aka ce ba kwanciyar hankali a wuri, samu tashin hankali ne kawai. Ba wani ci gaba. Domin hankalin kowa na kan maganar tashin hankali. To muna neman mafita. Kuma a ce kan gwamnati ba ta da alaƙa da wannan abu, ko kuma ba ta wani hoɓɓasa, ba ta wani hoɓɓasa. Duk inda aka ce gwamnati na matsalan tsaro, to akwai hannun gwamnati cikin lamarin.
Haka ne.
Babu na akwai wasu a cikin su ba a sani.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Ya kamata a ce jihar Niger, musamman jihar Niger, ƙasa ta da ke cikin yanzu haka, mu samu ƙa'idin da ka'ida daga cikin wannan lamari din. To maganar kuma siyasa da ake magana cewa shi ne, alhamdulillah.
Shugaba, a taƙaice da Allah, saboda mu samu mu
To na dakatar da magana.
Oh, to shikenan, to muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya, muna godiya.
Masha Allah.
To madalla, madalla jema. To Malam Jibo kenan daga Mina, duk dai akan maganar tsaro wanda mun ji daga Lagos. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To barka da safe. Yawa, barka ka dai.
Kana magana ne da
Malam Aminu Kano, kwana biyu.
Alhamdulillah.
To madalla. Muna jinka.
Madalla, a maganar rashin tsaron nan da ake ciki.
Muna jinka, muna jinka, bismillah. Bismillah, muna jinka. To ina jin kamar yana da matsalar na'ura, ko daga can wajensa ko daga nan wajenmu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hello.
Hello, muna jinka, muna jinka, bismillah.
Wa alaikum salam. Barka da kwana.
Yawa, barka dai, barka ka dai.
Ina lafiya.
Lafiya, bismillah, wa ke magana, daga ina kuma? Babu da isasshen lokaci.
Ne daga Katsina.
Wane?
Malam Muhammadu daga Katsina.
Malam Muhammad daga Katsina, barka da shigowa.
Eh, da fatan bako ina mai barka da zuwa.
To yana jinka, yana jinka.
To, dama ni dan tambihi na game da maganar, har yanzu ni dai game da maganar matasa da ake magana. Hello?
Eh, muna jinka, kai ma matashi ne.
Game da matasa da ake magana, na kan ga muhimman wurare ana maganar matasa, amma ba matasan bane ba wurin.
To.
Yanzu kamar hukumar shari'a, ai babban turke ne a gwamnati a Najeriya. Amma tun da nake ina matsayin ɗan shekara 45.
Na'am.
Tun da abin sai mataki mataki ne, ban taɓa ganin ɗan shekara 50 ko 55 ko 60 ma ya riƙe cif da na ƙasa ba.
A to ai wannan yana da tsarinsa ne ba, amma dai babban bako zai yi maka bayani.
University haka. Nakan ga lecturer.
Haka ne.
Kuma irin lakcarori haka. Ga mutum yana shekara 60, 65, amma yana lecturing, kuma ai ilimi ne yake tura ma yara. Kaga har yanzu kan shi yana yi kenan. Ko Wa'annan wurare ne masu muhimmanci, masu ƙarfi.
Haka.
Kuma aka bar wa'annan dattawan da ake ta koriya ana cewa sun yi tsuwa, sun yi tsufa, sun yi tsufa. Wannan dattawan ni ina kwatanta a hanyar ni yaron da ya shekara 55 ko 50 da ake kira matashi, in ka ɗauko shi a Najeriya ka fito shi ka ɗaga shi sama, in ka bi shi dalla dalla, baya da ƙwarewar da ya riƙe wasu mukamai muhimmai wanda za a ce ai nan da ya riƙa nan ya yi kaza, nan da ya riƙa ya yi kaza. A gane wannan dai tsofaffin wanda kuke ta maganar sarki sarki su ke riƙe da wa'annan wuraren, suka rirriƙa tun suna matasa har suka kai wannan lokaci. To ni shawarar da nake ba da, matashi ya yi haƙuri ya ta yin abin har ya kai lokacin da zai yi abin.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Sai mutum dan ya zama farfesa ba, yana da wani digiri haka da sauransu, kawai sai ya hawo ya ce zai iya yin takarar shugaban kasa da sauransu. Kuma maganar siyasa, ni na ga sun ake yin siyasar nan, gwamnoni dama su ke jagorancin jam'iyya. Dan kana dan sanata ko wani tsirar, bai yiwuwa ka zo a jiha ka ce kai za ka riƙe wannan jiha ba. Dole ne wannan gwamnan su ke da jama'a, su za su iya ce wa jama'a kai sanata yankin kama ne kawai za ka riƙe, ba duka jihar ba. Misali. Amma kullum sai a ce gwamna ya riƙe jam'iyya, gwamna ya riƙe jam'iyya. Shi kamar yanzu rikicin da ake Kano, ko da ya shigo jam'iyya.
Eh, Malam Muhammad, sai a dan takaita saboda mu bawa wasu dama shigowa. Eh, na'am.
Ba wani ba. To dole a yi haƙuri a kai a haka. To na gode.
To muna godiya.
Inda zai kai ya yi abu.
To madalla.
Ko shi ba a ce me ya zo yi.
To wato kamar Malam Mahmud, idan yawa muna godiya ƙwarai da gaske. Idan na fahimci maganganunsa, sai na ga kamar yana maganar babban chief joji na ƙasa ba a samun matashi, wanda kila cikin minti 2 akwai bayanan da ya kamata a yi masa kafin mu ci gaba da ɗaukan waya. Wannan abu ya kamata wataƙila a fahimtar da shi tsari ne da ake tahowa tun daga ƙasa har kafin mutum ya iso wajen ne tsufar take riskansa na zama chief jojin ƙasa.
To kar a manta, kar shi mai magana ya manta cewa ita ɓangaren shari'a mataki mataki ke hawa. Za ka fara da ƙaramin alkali, ka zama magistrate, Ka zama kaza, ka zama kaza. To kan ka haɗa wannan matakan har ka kai koli, tsufa ya zo maka, ka kai 65, ka kai 70. Kuma retirement na alƙalai ina jin 70 ne.
Eh, 70 ne.
70 ne retirement age, shekarar barin aiki. Don haka ba mamakin muga chief jojin mu ya kai 60, 62, 65, har ma zuwa 69. Ina tsammani ba abin mamaki ba ne kuma ba.
Idan ma an ga ɗan shekara 50 a wannan kujeran ma za a fara jefa Ya yi mamaki.
Sai a yi mamaki. Yayi ya hau, wataƙila an ingiza shi ne, ba kwarewa ba ce.
Eh, haka ne. To wannan dai shine a taƙaice. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Na.
Aminu ne da ya zo.
To Malam Aminu, yawa ɗazu wayar ka ba mu jin ka sosai.
Eh, wallahi.
To bismillah, yanzu muna jin ka.
Ko matsalar da network ne.
Eh, haka ne, haka ne.
Yawa, to magana nake akan sha'anin tsaro. Wannan tsaro da ake magana a kai, kowa fa yana da matsala.
To.
Da gwamnati da jami'an tsaro da kuma al'umma. Ita matsalar gwamnati, shi shugaban ƙasa ba shi ba ne zai zo ya umarni zai bayar. To waɗanda ya ba umarnin ba wai ƙasar bace ba a cikin ransu. A cikinsu ne a ransu, bai sani ba. A gwamnati dai tana da faɗi. Ba wai iya wannan ba ne kawai aikin shugaban ƙasa.
Na'am.
Magana ta biyu kuma, jami'an tsaron ba dan Allah su ma ke yin abun ba. Kowa yana yi ne dan aljihunsa, yaya zai samu, ba ruwan shi da al'umma, an kashe mutane ba a kashe ba, shi ba ruwansa. Kawai su ba dan Allah ba ne, babu kishin ƙasa, babu ƙasar dai a gaban su. Kuma al'umma na gari su ma akwai matsala, saboda duk wani bayanai na sirri, wani abubuwa na cikin gari na wa menene, su suke kaiwa, su suke kaiwa, kuma duk da su ake yin wannan a wannan ɗin. To amma duk wani bayanai gaba ɗaya su suke kaiwa, ana ba su kuɗi. To ta ya gwamnati ai za ta gano bakin zaren, za ta yi gyara, ta yi sauran wannan? Ya ga ai ba zai yi ba, saboda waɗanda ake yin su ɗin su ne masu ba da goyon baya da haɗin kai ake ana cutar da 'yan uwansu talakawa irinsu.
Amma maganar da ake, Malam Aminu, shine shugaban ƙasa yana da ikon ya tsawatar, kuma in ba a yi yadda ya kamata ba ya tsige mutum ya kawo wani.
Ai in aka ce a kowane ɓangare akwai corruption, kowane ɓangare akwai corruption, akwai matsaloli, babu yadda za a ce mutum guda ɗaya da waɗannan wannan ya gane da abin da yake faruwa. Ka gane, abubuwa ne da yawa.
Haka ne.
Kowane ɓangare a ƙasar na akwai corruption. Bangaren lafiya, ɓangaren tsaro, ɓangaren kotu, ɓangaren asibiti, ɓangaren komai, a kasuwa, a gida, a ko'ina corruption yayi yawa.
To Allah ya sawaka. Eh, Allah ya sawaka.
A ce wai an samu bakin zaren a cikin ruwan sanyi ko matsala ne.
Haka ne. Haka ne.
Ka sani ni kai na nan yanzu in na samu wani abu na gwamnati shi zan yi.
A haba, ba za a
Ka samu wani abu wanne ne haka yake?
A'a, Malam Aminu Kano, Malam Aminu Kano, a iya cewa kowaye kuwa?
Eh mana, to ai waɗanda ke da imanin yan kaɗan ne.
Yawa, to shikenan. To ka gyara magana, ka gyara magana.
Gaba ɗaya wallahi tallahi duk wanda kaga yana zagin gwamnati ko yana abu na gwamnati ko to bai samu bane. In ya samu dama shi ma cin wannan kuɗin zai yi.
Mafi yawa ko?
Kuɗin gwamnati ba wani abu ba, kamar gadon gidan mutum haka aka mai da kuɗin.
To muna godiya, muna godiya. Eh.
Majalisa bai samu dama bane, in ya samu dama shi ma wa wasa zai wallahi.
To muna godiya Malam Aminu Kano, barka da yawa, muna godiya da wannan gudunmawa ta ka, duk da dai na san akwai ƙarin bayani da kila za ka yi an jima. Eh, yawa, to assalamu alaikum. Wa alaikum salam. To Malam Bilyaminu daga Adamawa, barka da shigowa. Yawa, bismillah. To yana jinka, yana jinka, madalla. To bismillah.
Shugaban Muhammadu Buhari lallai shi ne shugaban kasa. Sannan kuma tabbaci idan muka duba da makwabtan nan Ethiopia. Shugaba da kansa muka gani ya fito filin daga ya jagoranci sojoji da sauransu.
Haka ne.
Tsawatar kuma an samu nasara. An kashe 'yan ta'adda da sauransu. Ga su nan mun gani.
To, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, gaskiya gwamnati ta, idan muna magana sai a ce muna hamayya ne ko adawa sauransu. Gwamnatin da ya gaza, sun gaza, sun gaza, su masa su yanzu kwakwalwarsu, tunanin su baya kan talaka fa. Abin da suke tunani daban ne fa yanzu. Harkar tsaro nan fa ta ci ƙarfin su, ba yanayin da suka ɗauka da ba ne. Harkar tsaro nan ba yadda jiya fa na gwamnati yana magana cewa ta tabbata na jam'iyyar PDP da sauransu, Allah ya sa su ci gaba da haka kafin sannan su kuma za su ci gaba da mulki. Ai matsalar tsaron da kuma tsadar rayuwa da mutane al'ummar Najeriya suke ciki, shi zai sa jam'iyyar, ba jam'iyyar PDP ba, kowace jam'iyya ce wanda za ta zo ta tura APC a kan mulki.
To Malam Bilyaminu, bana godiya ƙwarai da gaske.
Malam Umar, da a ce a ƙasashen wajen nan ne, irin ƙasashen da muke kwaikwayo da su wayanda suka ci gaba. Wallahi irin abin da ya faru jiya nan, daga kan babban sojan Najeriya kai ba ta ma shugaban ƙasar da kanshi inda ya tsari ba, Allah da ya rubuta da kan da ya ajiye, ya nemi gafara al'umma kuma.
To haka ne. To muna godiya, amma wasu za so shike.
Dama mulkin ma ne ake, wanda ya mutu Allah ji kanshi, wanda
To amin, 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 amin.
Wanda ba tare shi ba kuma Allah ya hana shi haɗuwa da mutane ma gaba.
To amin, amin, muna godiya ƙwarai da gaske Malam Bilyaminu daga Adamawa. Yawwa, wanda ko yaushe akan magana adawa yake. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Aha, bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jinka, da wa muke tare?
Sunana Gali Musa Itas. Daga karamar hukumar Itas Gadau, jihar Bauchin Najeriya.
To madalla Sani Musa, barka da shigowa. Muna jinka, barka da shigowa.
Dama ni magana da nake so na yi a kayan maganar da shi babban bakon mu yayi ne.
To.
Maganar siyasa da kuma wanda aka zaba a matsayin shugaban jam'iyyar APC na kasa.
Ne na. To akwai karar talabijin ɗinka, da ka rage karar talabijin sai mu ji ka da kyau.
Wato shi Abdullahi Adamu wani tsohon ɗan siyasa ne wanda kowa ya riga da ya san cewar eh su cancanta ne, kamar yadda kowa ke faɗa ya cancanta.
Na'am.
Amma sai dai akwai abubuwa da suke ta faruwa wayanda idan ake la'akari da baya maganin sa na jam'iyya, a maganin sa na gwamna lokacin da ke gwamna a baya. Dan aka duba irin makarya da ke a wannan lokacin, ya ɗauko ɗan uwa wanda yake so ya zama gwamna, wanda yake so ya canza, ya karya ya ɗora. A wannan lokacin ba a ganin cewar wannan halin da ya kai a tsaban da suna PDP har yanzu nan wannan halin bai bar jikinsu ba.
To amma wannan zargi ne ko tabbas ne?
A tabbas, a lokacin da yake kan gwamna a baya, a lokacin yana kan gwamnan Nasarawa, bai bar cikin nomination an zaɓo gwamnan da ya dace a bawa takara ba. Shi ne ɗauki wanda yake so ya bai wa takarar shugabancin, ya tura takarar gwamna a wannan lokacin. Ɗaya kenan. Magana ta biyu ita ce, hakika wannan yadda ake da tsartsar jam'iyyar APC, akwai wayanda aka zaɓa wanda zahiri sun cancanta da kujerun da aka zaɓe su. Musamman kamar Sanata Abubakar Mai Kafi, wanda tsohon manajan banki ne na Indian Bank na Najeriya gaba ɗaya, sannan kuma tsohon sanata ne, sannan kuma tsohon ɗan takarar dubu gwamna ne, yana da ilimi a kayan abin da ya shafi auditing. To sai aka ɗauke shi aka ba shi auditing. Amma hakikanin gaskiya akwai wayanda son kai ne kawai yasa aka zaɓe su aka kawo su wayannan wuraren. Saboda haka ni ina ba da shawara a kayan cewar shi wannan mai magana ya tabbatar da cewar ya faɗa al'umma, faɗa mana wani irin tabbaci ne akan cewar Abdullahi Adamu ya cancanta da wannan kujerar, kuma waɗanda aka zaɓa sun cancanta da wannan kujerar. Assalamu alaikum.
To wa alaikum salam. To madalla. Muna dai biye da wato kiraye-kirayen ɗaya bayan ɗaya. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Umar.
Eh na barka da shigowa.
Haruna Aliyu.
A wala Haruna, barka da shigowa.
Ina yi babban bako barka da zuwa.
To yana jinka, yana jinka.
Wato dan abin da zan yi tsokaci a kai shine maganar tsaro.
Na.
Wato abun a Najeriya ya zama kamar wasan kwaikwayo.
To.
Na farko, ban mantawa, a Zamfara an taɓa kafa kwamiti akan maganar tsaro wanda tsohon AIG shi aka baya jagoranci wannan kwamiti din.
Haka ne.
Ya yi bincike, ya samo rahoton sojoji da 'yan sanda da wasu sarakuna a ciki. Aka kawo rahoton nan, har yau har gobe wannan rahoton ba a implementing shi ba. Abu na farko kenan, ko a Abuja ko a nan Zamfara. Abu na biyu, tsohon mataimakin shugaba, tsohon mataimakin gwamnan kuɗi wanda ya rasu, wato mai lafiya, ya yi magana akan harkar tsaro, ya faɗa ba bai faɗa ba, ya bayyana cewa akwai gwamna da yake kan mulki wanda shi yake jagorancin irin waɗannan abubuwa. Abin da ba koyi ba ne, bayyananne ne. Har jami'an jinsi suka kira shi, abun magana ya ne ya ne, har bawan Allah ne mutu, abin nan ba a yi wani abu a kansa ba. So irin waɗannan abubuwan suna faruwa ba ɗaya ba. Wasu marigayi Alƙwara ya yi magana, ya ce in dai ana so a kawo maganar ƙarshen maganar tsaro, ya ce abin da ya shafi Kaduna, Kano zuwa Abuja, ya ce akwai manyan jami'an tsaro wanda dole sai an tattara su an kare su kafin.
To.
Amma duk wani abubuwan ba a yi a ƙasar nan. Mun ga lokacin da majalisa ta yi bajet ɗin $1 biliyan saboda yaƙi da ta'addanci. Kakakin sojoji na wannan lokacin kuka shi da kansa ya faɗa, ya ce wannan kuɗi bai zo musu ba, wani $1 biliyan fi sabilillahi a Najeriya.
To, subhanallah, ta katse. Muna ci gaba dai da wato amsa kiraye-kiraye kafin zuwa mintocin ƙarshe da za mu dakatar kuma mu ba babban bakon namu dama ya yi sharhi, kana kuma mu naɗe taban mashirin. To Malam Haruna dai ban sani ba ko shi yasa yake sake bugowa yanzu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, da wa muke tare?
Yawwa, kuna magana da Muhammad Aruwa, yana kiran ku a Hello?
Muna jinka Muhammad Aruwa, daga ina?
Yawwa, ina kiran ku daga Hawul, jihar Borno.
Daga jihar Borno.
Eh, daga jihar Borno.
To bismillah, bismillah Aruwa. Bismillah.
Yawwa, game da maganan da ake kai nake so dan tofa albarkaci a gaba.
Na'am.
Magana ɗaya zuwa biyu.
To na'am.
Yawwa, da farko dai mu talakan Najeriya nan duka ba ma ganin laifin. Yawwa, abin da ya fara laifi kuma ya fara daga mu ne. Yawwa, idan muna yin maganan shugabanninmu na baya wanda suke mana adalci, wanda har yau muna magana a kansu, su ne shugabanni masu adalai. To sai mu duba kuma lokacin da suke talakawan su yaya suke. Yawwa, yanzu din za ka ga talaka, mu nan ma a cikin karamar hukumar namu a nan Hau, akwai lokacin da wani ɗan takara ya zo ingantacce shi da kuɗi. Yawwa, duk lokacin da ya zo kuma sai ga kawai an buwa mai ya zo ya yi kamfen ba bai ba da ko naira ba, ba za mu zaɓe shi. Yawwa, amma kaga in wani ya zo nan a ya yi kamfen kama a mazaɓa ya ajiye kamar 30,000, a 50,000, sai ake sai ya yi, sai ya yi. Kuma a karɓi kuɗin, kuma lokacin zaɓe kuma a ƙara zaɓensa. Kaga nan ma laifin mu ɗaya kenan. Yawwa, na biyu, ga shugabannin da ake zuwa a yi shugaban, abin da ya kamata mu yi musu fatan alheri, ba mu ce a wannan bai cancanta mu kushe meye ne, wannan ba namu ba. Inda mu ma masu laifin ne. Yawwa, saboda haka mu ma in mun ga laifin mu sannan mu salo, amma laifi mafi yau amma ni nake gani kamar namu muna talakawan nan.
To Allah ya sa a gyara.
Yawwa, duk ba wanda zai zo wai yanzu a zaɓe shi in bai ba da wani abu ba, wallahi ya samu zaɓen. Wannan kowane kala tambaye shi, wallahi abu da ya kira in ba a ba shi abu ba baya zuwa yi zaɓe.
Haka ne.
Yawwa, sai ya ji ana
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Menene sannan ya zo ya ce a to za mu zaɓi wannan, za mu zaɓi wannan, amma in ya ga
To muna godiya Mala Arwa.
Adali ba ne.
Muna godiya Mala Arwa. To madalla, madalla. Ina ga za mu iya amsa waya ɗaya ko?
Eh to, in dai ba zai tsawaita.
Bari mu amsa waya ɗaya a taƙaice, sannan kuma sai mu ba bakonmu damar karkare shirin baki ɗaya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. To ina ga waccar wayar ta katse. Assalamu alaikum. Yawa, to bismillah a gurguje saboda muna ƙoƙarin naɗe tabar mashirin.
Wato shi to irin wannan abubuwan in ka tsaya ka duba sai ga to matsalar tsaro a ƙasar nan ta ina take ne. Sai mun san cewa tabbas Buhari shekaru sun kai masa, kuma kowa ya sani cewa an riga an wasu mutane sun kange shi, sun kewaye shi, ba sa barin yana sanin abin da ke faruwa a ƙasar nan.
Haka ne.
So mukan yi masa wani uzuri, amma duk da haka ya kamata Buhari ya sake yi ba sa gane cewa akwai wasu mutane da suke gurgunta tafiyar gwamnati da kuma suke son sata cikin fitina. Wannan shi ne abin da zan ƙara.
To muna godiya ƙwarai.
Shugaban ƙasa zai ƙoƙari ya fahimci wannan
Na'am, to muna godiya ƙwarai Mala Haruna Aliyu Ningi, wanda jiya ma ya shigo kuma ya ba da gudumawarsa a wasu bangarori. To ranka daɗe, muna da akalla mintoci 2 da za mu naɗe wannan tabar mashirin. In ka haɗa waɗannan kiraye-kiraye a lokaci guda, ko kuwa akwai wani kira da guda ɗaya biyu ko da suka ja hankalinka?
To masu kira lalle sun yi matashiya ga abubuwa masu tasiri, musamman harka irin ta tsaro da kuma harkar siyasar da aka yi ta APC. Amma babban abin da ya fi burge ni muhimmi a cikin ababen shine lamarin tsaro. Wani daga cikin yana ƙoƙarin ya tsarkake shugaba Buhari daga cewa laifin ba nasa ba ne, ba zai kasance a ko'ina ba. Dama ni ban ce shugaban kasa ba ya zama yana shine a ko'ina, ya duba ne ya duba, ba zai iya ba, mutum ya kamata kamar kowa, kuma shekaru kamar yadda ya ce sun ja masa. Amma abin da ya kamata, an kawo hari so biyu, so ɗaya, so biyu, so uku, ya kyauta a ce ya kori shugaban sojojinsa, ya kori ministan tsaro. Muddin kasa an naɗa ka kujera, za a iya kore ka in baka aiki ba. Wallahi shugaban zai matsa field commanders din da suke filin daga su yi aiki. Ba za su ce sai kuɗi, sai an musu wani abu, za su aiki. Magana ta biyu kuma, zancen corruption da wani cin hanci da rashawa, to gaskiya ne akwai shi, amma ni dai a tawa ƙididdiga da na yi, shugaba Buhari mutum ne tsarkakakke, mutum ne wanda ke tsoron haramun, bai taɓa riƙe wani mukami ba ya kwashi ɗimbin dukiyar da za a ce ba ta shari'a ba ce. Da haka ne ba na shakkan shugaba Buhari a karan kansa mutum ne mai tsoron Allah, baya ci ko da gani tufafinsa, takalminsa da agogonsa su ne dai, da hularsa su ne dai, na farkon hawansa shi ne yake sawa ya juya wannan, ya sa ya juya wannan. Da haka shugaba Buhari abu ɗaya kawai na farko yana da sakaci. Wani Allah shekarun ne, wani Allah wani dalili ne, wani Allah ka bari ba mu sani ba.
To ranka da muna godiya ƙwarai da gaske, lokaci ya mana halinsa.
To masu kallon mu, muna fatan da kuna biye da mu, kun da ji inda shirin namu ya kasance a cikin shirin na sharhin jaridu wanda ya zo muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa, kuma muna fatan dai an ƙayatu. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a madadin bakon namu na yau wato Malam Mahmud Sale, da kuma ku da kuka bugo kuka ba da taku gudunmawa, madadin mu baki ɗaya da ita hukumar gudanarwa muke cewa mu kasance lafiya.